Malaman nan guda uku, al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i da al'imamu Abu da al'imamu Ahmad ibn Hanbal, dukan sun yi ittifaki saboda wannan hadisi akan cewa duk wanda yake da uzurin da ya sa sallah bata wajaba ba a kansa, sai wannan uzurin sai ya kau, alhali saura gwargwadon raka'a a cikin ita sallar, to ya samu ita sallar, don haka sai ya yi ta. Kamar yadda na faɗa baya, sun dogara ne akan wannan da asar ɗin da aka ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, cewa ya ce idan mace mai haila ta yi tsarki kafin lokacin la'asar ya fita da gwargwadon raka'a ɗaya, to sai ta yi sallar la'asar ɗin. Idan ta yi tsarki kafin lokacin rana ta fito da gwargwadon raka'a ɗaya a sallar asuba, ta samu asuba ɗin. Ko da kafin ta yi wanka ta shirya ranar ta fito ko ranar ta faɗi, ana binta waccan sallar sai ta yi, amma za ta yi shi a matsayin ramuko. An fahimta? Ƙarin bayani a nan shine abin da al'imam Ibn Abdulbarr, Allah ya masa rahama, a cikin At-Tamhid yake faɗa. Ya ce ga yanda abun yake a yadda al'imamu Malik ibn Anas yake faɗa, Allah ya masa rahama. Ya ce idan mace kafin rana ta faɗi ta yi tsarki, alhali tana da abin da zai iya kaiwa raka'a biyar, raka'a nawa? Biyar, to za ta yi azahar da la'asar. Raka'o'inku kun ba wa kowace raka'a minti nawa? Biyu. Don haka idan aka ce ana za a samu lokacin da za a yi azahar raka'a huɗu da la'asar raka'a ɗaya, raka'a nawa kenan? Biyar. Minti nawa kenan? 10. To idan hailarta ta ɗauke kafin rana ta faɗi da minti 10, to akwai azahar da la'asar a kanta. Saboda azahar an samu raka'a nawa? Hudunta duka. La'asar an samu nawa? Raka'a ɗaya. Me yasa muka ɗauki azahar duka, muka ɗauki ɗaya kaɗai a la'asar? So da la'asar ita ce ta ƙarshen. Idan da za ka ɗauko raka'a huɗu kaɗai, ai azahar ba za ta samu shigowa ba. Kuna fahimta? Don haka tun da aka ce raka'a biyar, kaga an samu hudun ɗaya, da sallar da aka samu ɗaya a cikinta kuwa, to lallai an same ta gaba ɗaya. Don haka sai ka ɗauki hudun ka bawa azahar, ɗayan kuma sai ka bawa la'asar, domin ita ce ta ƙarshe. An fahimta? Ya ce haka kuma idan mace kafin sallar asuba hailarta ta ɗauke, tana da gwargwadon raka'a huɗu, to za ta yi sallar isha'i da magariba. Raka'a nawa na ce? Huɗu. Saboda ka ba wa magariba nawa? Uku. Ka ba wa isha ɗaya, sai ya zama ta samu raka'a ɗaya daga isha kabla an yatlu alfajir, kafin alfijir ya keto. Don haka idan aka samu gwargwadon minti nawa kenan zuwa wurinku? 8 kafin alfijir ya keto, to mace sai ta yi magariba raka uku kafin ta yi mene? Isha raka'a huɗu, tunda an samu raka'a ɗaya ta samu shiga daga isha, raka'a ɗaya kuwa tana madadin duka raka'o'in ne. An fahimta? Amma idan mace hailarta ta ɗauke da daddare, saura mata gwargwadon raka'a uku ne ya yi ƙasa, to isha kaɗai za ta yi, domin isha bata ma kai raka'a ukun bai ma ishe ta ba, to amma tun daga ɗaya ya wadatar mata. Amma in ya kai huɗu, to kaga ɗayan isha ya wadatar, sai ka kai ukun kuma magariba. Amma idan kafin rana ta faɗi ne, to na raka'a huɗu ake nema. Ai raka'a nawa? Biyar ake nema, domin huɗu wa azahar, ɗaya kuma wa la'asar. Amma idan ta samu gwargwadon